Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, mace ce take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta, daga baya sai ne ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yarda ba, dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din sai a lissafin sa yana ganin bata gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma a iyakacin sanin ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Da ka'ida idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce ba ta kammala ba, duk fuqaha sun yarda cewa alqawlu qawluha, abin da ake izina da shi shine maganar ta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki akwai su ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su a kai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alqawlu qawlu, magana ta ita za a yi kidaya a matsayin magana, dan shi da yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya ce masa kenan. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata, dan kasancewar mata su ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na kidaya, shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu akwai su ko babu, ba shi halatta mace ta ce za ta ɓoye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Da haka a nan gurin dai miji kamata ya yi hakura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sauran zawarawa yanzu neman aure ki, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta san shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tun da ta riga ta kammala idda. Wannan yake akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya bayi da sallah, me ya matsayin haka? Eh, gaskiya ne, duka mutumin da ya bi liman ta gaba to bayi da sallah, sai fa in bayan sa babu waje. Gaba ɗaya fuka ha'u guda huɗu ko mazahib na fuka ha'u guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matuƙar mutum yayi sallah a gaban liman to baya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo togaciyar cewa idan babu wuri a bayan sa sai gaba, to babu laifi idan yayi a gaba din min ajlin darurati. Haka kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akai. Zaka iya ganin wannan magana a cikin littafin Al-Fiqh wa Al-Mazahib Al-Arba'a. Ya halatta mutumin da yake cikin sallar qiyamul layli ya fara a tsaye ya karasa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya karasa a tsaye, ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai. Da ka'ida idan mutum yana bin liman ba da iko akan zaɓen yadda ya ga dama ya sallah sai yadda limamin sa yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in aw idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla tsaye dole ku salla tsaye, idan ya salla zaune dole ku salla zaune. Ba hali ya kasance limamin kana tsaye ko kana zaune, ko yana zaune ko kana tsaye a cikin sallah, ko in kana da larura mara lafiyan da ba zai iya sallah tsaye ba sai bi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi kiyamul layl ta ko a zaune ko a tsaye, to sai zan to kai kadai kake yin sallah din kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole ka kan bi mai liman ke ciki. Amma in kai kadai kake shi kenan, ya halatta kai kiyamul lailin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta kai ta tsaye daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta lokacin da ka shiga cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake sa karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a ɗaya, har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku sai ka tashi kai ta uku a tsaye, sannan kai ruku'i ko sujada, ya halatta. Maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. Shin ya halatta mutumin da yake bin liman a sallar qiyamul laili ya rinka jin tasbaha? So ya ce mai in ya rasa tasbaha da baya da sallah kenan, wani abu yake da ba liman yake bi ba kenan. Ko kuma a'a ya riƙe Qur'ani ya karanta. To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alqur'ani a cikin qiyamul layl. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta. Ya halatta idan zan yi qiyamul layl a matsayina na liman ban har da ce Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Ya halatta idan ina yin sallah ni kadai a qiyamul layl ban haddace Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummu na Aisha Allah ta kare da gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layl, sai yake mata limanci.
Bai haddace Alqur'ani ba, sai ta bashi ce ya riƙa duba yana karantawa. To amma ma mu ba waɗanda suke bin liman, ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba? A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da su. Don wancan ana magana akan liman. Ummu na Aisha ba ita take Qur'anin ba, ba shi kai tace buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Ba ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayin sa na liman, mamu din da ke bayan sa wanda za su yi masa gyara ba su haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya bata su tayar da shi, dole ne sai tayar da shi. Ya shi ba. Liman ya faro sura ta kakare masa, sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya ci gaba ta gaba, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Akwai kalli ko babi? Ta aka dole sai kun tayar da shi. Ko ba sai ma sai an sauke Qur'ani cikin kiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin kiyamul layli kullum in yi izu biyar in sauke Qur'ani yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul nabai zan ɗauka sai na kai minul jinnati wan nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah yayi. Manzo Allah ya yi kiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita ita mai tawa a kiyamul layli sa gaba ɗaya yayi, dan yin halacci. Wato dai abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce ɗauka. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne. Wato zafi ne ke yin zafi sai tururi ya sama sai ya rikide sai ya zama. Da ya dace ruwan nan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa, wannan nazariya din, wannan theory din. Ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wadda take ta daɗe, kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin al-Mutanabbi wanda ake cewa malikud dunya wa shagilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuga sai daula yake cewa kal badri min haythu tafattara aytahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba kal bahri yulqi lil qarib jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba. Yake cewa tamfar wata yake daren 14, duk inda ka wuro sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa. Yuhdi ila aynayka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske da idanunka. Kal bahri yab'athu lil qarib jawahiran judan, kamar teku ne idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu lil ba'id sahaiba, in ka yi nesa shi kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama. Haka ita ce ainihin nazariya din, amma ga shi Mutanabbi ya tabbatar da ita, ko Mutanabbi musulmi ne. Kuma cikin wanda suka intiqadin baitin ba a samu wanda ya faɗa tare da cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun ci karo da arkanu tauhidi. Ina fata mun fahimta. Wannan a yanzu dai shine abin da zai iya ba da amsa akai. Nazariya ce wanda iyakacin sani na ba ta ci karo da ayoyin Alqur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da suke buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya dake shi, yayin tururi, tururin ya tashi sama, ya rikide ya zama girgije, har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk ya yi haka ne a ɗabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji? Shi kenan kai musulmi abin da zaka ɗauka. Su an za su ce ne kashi, mu kuma a musulunce mu ce kuduran Ubangiji ce. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim. Domin Allahu allazi yursilu riyaha fatasiru sahaban fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al wadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iskan dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta ɗauki girgije ya zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, ba wai haka kawai tururin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi, ko girgijin da kanshi ke ɗaukar ruwan da kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji. Takarda ta ƙarshe mai wannan takarda ga alama ta ce duk tafsirin da aka yi na bana babu abin da muka amfana a cikinsa, domin NEPA sun hana mu lantarki. Saboda haka muke son dan Allah ka ba wa mutanen NEPA shawara cewa su rinka barin wuta din ko ta awa ɗaya ce ta lokacin kallon tafsiri, domin mu mata na gida ba ma zuwa tafsirin sai a talabijin muke gani, sannan kuma NEPA kuma sun hana mu. Kaga wannan aika ko ina wakilin NEPA kana nan ko wakilin NEPA ya ji.